المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Nasara sun ce addinin Ibrahim yana addinin su ne ya nasaranci. Yahudu sun ce Annabi Ibrahim yana addinin su ne da Kiristanci. Shi Annabi Ibrahim shi ne ya yi makan shi wani addu'a, Allah ya masa addu'a, ya amsa addu'a, shi ne waj'alni lisana sidqin fil akhirina. Allah ka sa dukkan halittun duniya kowa shi ne ce Ibrahim, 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 Ibrahim. Wannan shi ne Allah ya karɓa. Kiristoci sun ce nasu ne, Yahudu ma sun ce nasu ne. To yanzu in aka ba Kiristoci, sun yadda za su saki Isa ne, ko ba haka ba? In an ce an ba Yahudu, sun yadda za su saki Musa, za su saki Musa ne, ko ya za a yi? A wai ai addinin nasu shi ma shi Annabi Isa da Musa sun gada ne daga Annabi Ibrahim, shi ne addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce, inda ayar ta gabata ta faɗa cewa, me yasa kuke musu akan wanda kuka sani, Isa da Musa? Wannan kuma da ku sani ba, me ya kawo cewa ya addinin ku yake? Allah ya ce, ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Bayahude ba ne, don kuma san wannan, ko ku je ku nemi naku. Wala nasraniya, ku Yahudawa kenan, ko ba nasari ba ne, ku je ku nemi naku. Walakin kana hanifan ma'ilan anil adyan, baya tare da addini daga ɗayan waɗannan guda biyu, kulliha, dukkaninta, ila dinin Qayyim, sai addini tsayayyen wanda ya zo daga wurin Allah. In ma ba ku sani ba, bari a gaya muku, ku ba sunan ku Nasara ba, ku ba sunan ku Yahudu ba. To shi addinin Annabi Ibrahim musliman, musulunci ne muwahhid, shi ne musulunci, musulmi ne kuma mai kaɗaita Allah, bai haɗa Allah da wani yadda kuka haɗa Isa da Allah ba, bai Musa da Allah ba. An gane ko? Wa ma kana ma'ilan, bai karkata ne ga barin waɗannan addini. Wa ma kana minal mushrikin, baya cikin mushrikai waɗanda suke ma Allah abokin tarayya, ya halicci bayi Uzairu, Musa da Isa, ku zo ku ce wai su ma alloli ne. Ka san shi Uzairu ai mun kisan shi ko? Abin da yasa suka ce mashi ai Allah ne. Sai Allah ya ce ne na inna awlan nas, inna awlan nas. To Allah zai ƙara raba gaddama, ya ce kun ga ahakun duk mutanen Yahudawa, Nasarawa, Nasara musulmai ko? To duk waɗannan uku ba su ne addinan da ke da littattafai masu ƙarfi ba. To Allah ya ce ahaqqu bi Ibrahim, ainihin na Annabi Ibrahim a cikinsu. Allah ya gama magana ko? Wane ne na Annabi Ibrahim? Lallazina taba'uhu fi zamani, wanda ya yi lokaci da su kuma suka ba da gaskiya da shi, su ne mutanensa. Kamar yanzu a nan sai ka ce to ba mu kenan mutanen Annabi. Allah ce wa hazan nabiyyu, har da wannan annabi. An gama kenan, an cire Yahudawa, an cire Kiristoci, an watsar da su a juji, an zubar da su a kan hanya. Allah ce wanda su ainihin na Annabi Ibrahim, waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim, wanda suka gano da shi sun daɗe da wucewa. Sai wannan annabi, wa hadha nabiyyu, ya Allah ya ce sai wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa shi ya zama tare da shi bayan tsakanin shi da shi yanzu ana magana shekara 1000, ana magana shekara 3400 da wani abu. Ya aka yi suke tare? Sai Allah ya ce bi muwafaqatihi lahu, don suna tare a addini fi aksar shay'i, kashi da yawa daga cikin kashi duka na addinin Annabi Muhammad yana kama da addinin Annabi Ibrahim. Daga wanda suka bi shi sai kuma wannan annabin, sai wallazina amanu, waɗanda ke tare da wannan annabin, mu kenan. Su ne kawai na Annabi Ibrahim, ba ku da kuke kage-kage ba. Annabi Ibrahim ma kana yahudiyan wala nasraniya, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Min ummatihi, wanda suka ba da gaskiya daga al'umma annabi, su ne suke tare da Annabi Ibrahim da annabi nasu. Humul lazina yanbaghi an yaqulu, su ne ya kamata su ce nahnu ala dinihi, muna kan addinin Ibrahim, la antum, ba ku da kuka kage kuka ƙaga ma Allah abin da bai san shi ba. An tambayi annabi wata rana, wai an tambayi Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, aka ce ka gaya mana abubuwa guda uku. Wani abu ne Allah baya da shi? Wani abu ne Allah bai san shi ba? Kuma wani abu ne babu a wajen Allah? Sai ce to, abin da Allah baya da shi, abin da Allah bai san shi ba, to bai san yana da abokin tarayya. Allah bai san wannan ba. Ku da kuke sa mashi, amma shi bai san yana da abokin tarayya ba.
Abinda babu a wurin Allah wato.